Kwana 40 shine lokacin jinin nifasi, gejinsa na ƙarshe kenan. Jinin biki gejinsa na ƙarshe kwana 40 ne, ba kwana 60 ba. Wannan 40 ɗin shine maganar da tafi ƙarfi, tafi inganci. Duk abin da ya haura kwana 40 na jinin haihuwar mace, malamai sun ce a lissafa shi a cikin mataccen jini, lalataccen jini da baya hana sallah, baya hana komai. Abu na biyu, zai iya yiwuwa wata mace kafin kwana 40 ɗin jinin ya gama zuwa. Idan kin ga alamar ɗaukewarsa, bushewar gaba, zuwan wani fari-fari haka a bayan jinin, da kuma zuwan ruwan ƙasa-ƙasa, ɗauraya-ɗauraya haka, ruwan ƙasa-ƙasa, ruwan ƙasa-ƙasa haka, to wannan alama ne na jinin ya yi sallama ya tafi, dotti ne yake korowa kawai. Sai a wanke, a yi alwala, a yi wanka, a yi wanka, a yi alwala, a yi sallah, a ci gaba da mu'amala. Kenan zai iya yiwuwa wata ta yi sati 2, kai wata ta yi sati 1, kai akwai wadda ma jinin haihuwar gaba ɗaya baya wuce mata kwana 2, kwana 3. Tambaya, yana iya yiwuwa mace ta haihu ma bata fidda jinin ba gaba ɗaya? Ana iya yi? Tambaya nake. Zai iya yiwuwa a ce mace ta haihu ko jini ɗaya bata ɗigar ba? Ko ke haihuwar kika taɓa yi ne za ki ba da amsa? Ki bar masu goyo su ba da amsa. Ko kuma iya yi wallahi. Ko da yake ai kuna zuwa makaranta, mun karanta da ku, zai iya yiwuwa akwai matar da ta haihu ɗanta sulub, ko jini ɗaya bai ɗiga ba. To kin ga wannan ta huta kawai, a ranar sai ta yi wankanta. Kun fahimce ni? To amma wanda jini yake zuwa ya danganta ga kwanakin da yake mata. Mata suna yawan tambaya akan jinin biki ɗin nan kwana nawa ne. So sai a kula. In dai ya riga ya zo, to shikenan, duk jinin da kika gani daga baya, to ko dai jinin rashin lafiya ne ko kuma jinin haila ne ya dawo miki. Zai iya yiwa kina gama jinin biki, idan yanayin jikinki haka yake, kina gama jinin haihuwa, wata mai kamawa kuma sai kiga jinin haila ya fara zuwa. Wannan kina cikin matan da suna shayarwa suna jinin al'ada kenan. Akwai matar da in tana shayarwa to ba ta jini, in dai tana shayar da nono to jinin tsayawa ke, sai ta shekara 2 ba ta yi jinin al'ada ba. To irin wannan matar, to ita ce za ki ga matuƙar tana shayarwa to ba za ta ɗauki ciki ba. Me yasa ba za ta ɗau ciki ba? Saboda ba ta jini. Amma duk matar da take tana shayarwa kuma ta ga jini yana zuwa mata na al'ada, to gaskiya ki shirya, za ki iya ɗaukan ciki, ɗanki yana ɗanye yana jariri bai je ko ina ba, ga wani ciki kuma. Wanda na san yana wahal da ku, yana wahal da maza, yana wahal da jarirai. To yaya ake yi? Wanda Allah ya jarrabe ta da irin wannan, in tana shayarwa tana jini, don gudun kada ta haɗa ɗaukan ciki da kuma shayarwan a lokaci guda, wahala biyu, to ya halatta ta yi tsarin family planning, ko dai ta sha maganin gargajiya da zai hana ɗaukan ciki a wannan yanayi, ko dai ta je ta yi allura ta bature da zai hana ɗaukan ciki a wannan yanayi, ko ta je ta sha ƙwayoyin bature da zai hana ɗaukan ciki sai ta yi gama yaye ɗanta, ko ta je ta sa implant da ake sawa a nan a damtse, ko kuma ta sa loop da ake sawa a cikin gaban mace, da nau'ukan kala-kala na family planning, abubuwa da ake amfani da su. Ya halatta ki je a sa miki na adadin shekarun da kike da buƙata. Me yasa? Saboda haɗuwar Shayarwa da haɗuwar renon ciki gaskiya akwai wahala. Ga mazan wannan zamani sai a hankali. Ɗan abin da zaka ci ma ya gina maka jikinka ka samu nono, ɗan ya samu abin da zai sha, ba sa bayarwa. To ka zo ga shayarwa ga ɗan ciki, ɗan ciki yana buƙatar abu a jikinka, ɗan waje ma shi ma yana buƙatar. Ina zaki? Shine zaki ga mace ta yankwane ta bushe kamar tsuntsu, sai dai ki ga ɗan ciki a gabanta haka ɓum, ga jariri ana shayarwa. Ku tsara wa kanku rayuwa mai kyau. Kin jayi? An fahimta? To Allah ganar da mu. Irin wannan tsarin haihuwa, tsarin family planning halal ne. Me yasa ne wannan bayani? Saboda ana yawan kawo mana fatawa, malam wallahi wata na 3 da haihuwa kuma yanzu ga wani sabon cikin ya hau. Kina ina? To yanzu malam mai gidana ya ce wallahi tallahi zaman lafiya na sai dai in je in zubar da shi. To wannan zubar da cikin ne ba ma so. A maimakon ki je ki zubar da ciki, ki yi dabarun da za ki hana ɗaukan cikin, tun da zamani ya zo da shi na hikimomi da dabaru. Kuma dole ne irin waɗannan abubuwa mata ku gane su. Wani mijin fa ba ruwansa, wallahi wani mijin bai san da wannan ba, kawai shi zuwa zai yi da zarar kin haihu, in dai kin yi 40 ɗinki shikenan ku ci gaba da mu'amala. Baya baki shawara to akwai za a ɗau ciki ko ba za a ɗauka ba, kawai sai dai ki ji ki da juna biyu. Ba ruwansa, ba harkarsa ba ne. Ke ce za ki je ki nemi manyan mata ki hira da su, su gaya miki dabarun da ake da hikimomin da ake. To amma sai ki ga ba daɗi mace tana haihuwa bata ma gama warkewa ma da raunin da ta ji a haihuwa ba, ta je ta daɗa ɗaukan wani cikin. Na'am, ciki albarka ne, ciki alheri ne, a fahimce ni. Amma me yasa mace za ta jefa kanta cikin wahala? Me yasa mace za ta jefa kanta cikin matsi, cikin kunci, cikin damuwa? Tsarin yana da kyau, Allah ya ganar da mu. Da haka ku yi tsari da kanki, ki nemi 'yan magungunan ki da za ki rinka sha, ki tsara wa kanki haihuwa don ki ga 'ya'yanki kina haifan 'ya'yanki da ɗan ƙwari ƙwarin su. In kin haifi yaro, kafin a dana haifan wani yayi ƙwari yayi wayo, ko ba haka ba ne ba, an yaye shi, an sallame shi, sai ki ɗauki wani cikin. Kin ga shi wannan ya kama kwanon tuwo a bursa, in kin bashi kwanon sha nan kunu zai tasar da shi. To kin ga wannan ba laifi, kin huta da shi. Za ki iya tafiya unguwa kin bashi a hannun ƙannen shi ko yayyen, a hannun yayyensa. To amma ki zo ga ciki ga goyo, ga ciki ga goyo, ana zaune cikin mutane kina ta tsirce-tsircen yawo, ga wani kina shayarwa ga tsirce-tsircen yawo, ba da kyau, ba daɗi. Allah ganar da mu. Amma wacce ta ga za ta iya yi fa halal ne, wacce ta ga za ta iya yi halal ne, za ta iya yi abinta. Tunda kin kika sai wahalar kika ga za ki iya yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam, da fatan ka tashi lafiya. Allah ya sa haka, amin. Tambaya ta shine, ni ne idan zan yi alkhairi sai mahaifiyata sai ta hana ni, ya halatta in yi mata biyayya? A'a, ki daina ma gaya mata idan za ki alherin. Inda mamar taki Allah ya sauke marowaciyar mata ce. Alheri neman aljanna ne, alheri gayyato wa kai albarka ne a rayuwa. Duk wanda yake ɗaukan abu ya bawa wani, duk mai ɗauka ya bayar, to wannan Allah yana rufa masa asiri a rayuwarsa, kuma Allah yana masa maganin talauci. Duk wanda yake ɗauka ya yi alheri ya bayar, wannan yana gina wa kansa ne gidan lahira da zai zauna lafiya a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Da haka sai wani ya zo zai hana ki, kamar mamanki tana hana ki abin da za ki samu aljanna ne, me yasa sai kin gaya mata? Tunda ba ta so ɗabi'ar ta ne, ki shiru, ki je ki alheri. In ta ji sai ki ce ayya mama an ba komai ne, Allah ya ba mu mu daɗa bayarwa. Haka za ki gaya mata, ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa, ki ba ta haƙuri. Amma bai halatta a mata biyayya ba ta hana ki yin alheri.
Kamar yanzu zaki sallar nafila ne, mahaifiyarki ta ce ki daina yi, zaki gaji, ba na so kike nafilan nan. A'a hajiya, ba ki da hakkin ki hana ta nafila. Allah ganar da mu. Assalamu alaikum. Ni ce a unguwarmu wata tsohuwa tana bani ajiyan kuɗi sai ta rasu, ba ta da ɗa sai jika, kuma jikan nata yana shaye-shaye. Sai na ce zan bashi kuɗin kakarsa, sai mamata ta ce kar na bashi, wai na sadaka da kuɗin. Sai na ce bari dai in tambayi malam. Na gode. Kai, wasu mata akwai tsoron Allah. Kin ga wanda ya ɗauki kuɗi ya baki ajiya, idan ya mutu za ki mai da kuɗin nan ga magadansa ne. To wannan mata magadanta 'ya'yanta, to idan babu 'ya'ya jikoki za su gaje ta. Don haka ba shaye-shaye yake ba, ko tsotse-tsotse da hambuɗe-hambuɗe ko ma me yake yi, ki ɗauki kuɗin kakarsa ki bashi. In ya ga dama in kin bashi ya je ya murɗa 1000 ya sa wiwi a cikin ta ya zuƙe ta, ba shi kenan ba. Mahaifiyarki da ta ce a yi sadaka da kuɗin kuskure ta yi. Ki je ki gaya mata ki ce a'a, malam ya ce in je in ba su hakkinsu in huta, ko ma me suka yi da kuɗi ni na fita a wajen Allah. Ke kuma hajiya ki bi a hankali, kin ga gashi wata jikanta ɗan shaye-shaye ne. Ku hana 'ya'yanku bin abokanan banza, ku hana 'ya'yanku ɗauke-ɗauke da sace-sace. Allah shirya da mu. Da haka ki ɗauki kuɗi ki kai wa jikanta ki huta, ya fi miki alheri. Ke ma kada ki mutu baki biya ba. Assalamu alaikum malam. Allah ƙara daraja da ɗaukaka. Ina neman a taimake ni. Na kai wata 4 ina jinyan hannuna na hagu da yatsar tsakiya ta ruɓe, subhanallah, ta kuma karye, amma har yanzu yana mini ciwo. Ga abun hannuna ya ƙare, kuma ba ni da ko kwabo ko na sayan paracetamol ma ba ni da shi. Ina so a taimaka mini, a taya ni da addu'a, kuma ga azumi ina ta fama, a sha ruwa lafiya, kuma a agaza mini. To Allah ya baci lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mutum yana zaune yana ciwo, yatsansa ya ruɓe, ya karye, ya ruɓe, kuma bai iya zuwa asibiti aka cire yatsan ba, aka yi masa magani, yana zaune yana ta neman addu'a. Ban sani ba, irin wannan al'amari yana da wahalan sha'ani da wahalan ganewa. Na farko muna miki addu'a Allah ya baki lafiya. Ɗan hizba a nemi matan na a bincika ta. Na farko mata aure ne ko budurwa ce? Na biyu a bincika ga tana da iyaye ko ba ta da shi, tana da miji ko ba ta da shi, kuma a tabbatar a ga hakan ne yatsar ta ta ruɓe, kuma ba a cire yatsan ba, ta ruɓe ta karye. To kuma wannan wani irin ciwo ne a jikinta, kansa ne? Ya aka yi yatsan ya ruɓe har aka bari ya ruɓe kuma ya karye, kuma ba a ɗaura shi ba, ba a cire ba. A duba ta, ku interview ta, ku duba yatsan. Idan 'yan nan garin ce an tabbatar, a zo bani labari zuwa gobe, a kai ta wajen Dr. Yayaji a ce na ce duba ta. A ce na ce duba ta. Idan ya duba ta shi kuma zai kira ni a waya, zai faɗi me ake da buƙata na taimakon gaggawa da za a yi mata. Insha Allah sai mu taimaka mata, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Idan kuma da wacce ta ga za ta taimaka, ƙofa a buɗe take a taimaka mata a ceci rayuwarta.
Wannan talauci, wannan talauci da ake fama da shi, Allah ka yaye mana. Wannan bala'i Allah ka yaye mana. Allah kiyaye mu. Assalamu alaikum, da fatan malam ya tashi lafiya. Ina da yarinya ta girma a wurina, tana so ta yi aure, amma babanta ya hana, kuma ya ce kada a yadda auren masa da yarsa, amma da ma a wurinsa take yanzu kuma to shine to amma a wurina take. Malam a taya mu da addu'a babanta ya batta ta yi aure bisalam. Kai, Allah ku ji wannan abu. Maza sai mulki, uwa da naƙuda, uwa da wahalar shayarwa, uwa da wahalar tarbiyya, uwa da wahalar kulawa. Yanzu ya ce budurwa tana hannunta, ta samu manema a irin yadda samari suke da tsada da wahala a irin wannan lokaci. A'a, ba haka ba ne? Matan ba ga sunan duk sun yi kwantai ba? To shi kenan, to ba ku yi kwantai ba? Ku yi kwantai ba. Allah duk wanda ba ta da shi ka kawo mata. A kar ku ce amin ma, tunda ai kuna da su gaba ɗaya ko? A ce yarinya ta samu mijin da za ta aura, uban ce ba za a aurar da ita ba. Allah ya sa aurar da ita. Amma mu mai uzuri, wataƙila ko bai da halin kuɗin auren ne. Ko bai da halin kuɗin auren ne. Ko kuma tana makaranta yana so sai ta gama. Ko kuma mijin da ta kawo mijin uban bai yarda da shi ba. Ba mamaki akwai wasu uzurori waɗanda ba wannan ba. Idan ku tsabar ra'ayi ne, ya Ubangiji ka sa ya canja ra'ayinsa. Allah ka ba wa yarinyar nan miji na gari da za ta aure su zauna lafiya. Tambaya ta ƙarshe, malam barka da asuba. A'a yanzu kan ba asuba ba ne. Ga mu zake zake a cikin rana. Malam mijina yana da ƙarfi, yana da hali, kuma yana ciyar da ni, amma baya bani kuɗi in sai kayan kwalliya. To yana kawo masara kam, amma kayan kwalliya babu. Kuma idan zan kai ɗinki ma baya bani ko sisi. Ko ina da abin da zan dafa sai in karɓi kuɗin in sayi kayan kwalliya ko in kai ɗinki. Hakan na yi laifi? To wai dabara take yi, tunda baya bata kuɗin kayan kwalliya kuma baya bata kuɗin ɗinki, to koda tana da abin da za ta dafa a gida sai ta ce a bata kuɗi za ta sayi abin da za ta dafa. In ta karɓi kuɗi sai ta yi waske mata. An san me? Waske, kwane. An gane? Ta waske ta yi kwana ta kai kuɗin ta gidan ɗinki ko ta sai kayan kwalliya. Allah miki albarka, Allah saka miki da alheri da wannan wayo da kike da shi, kuma ya halatta. Duk maganin miji mai taurin tsiya, mijin da yake da wayo, yana da kuɗi wayon banza baya bayarwa. Wai Abdu me kake ta kallo na ne? Ko fata wannan bata maka daɗi ba ne ba? Na ga tun da na fara ba da fata wannan harara na Abdu yake ta yi. Dama wannan fatawar maza ba sa son ta. Duk mijin da yake yana da iko, yana da hali, amma baya ɗaukan nauyin matarsa, ya halatta duk wayo da dabaran da zaki masa ki ɗauki kuɗi ki biya buƙatar da ya zama dole ya miki, ya halatta. Tunda in an masa wa'azi bai zai ji ba. Yanzu da zai ji wa'azi ne sai in ce ki je ki ɗan ja masa 'yan ayoyi da hadisai, to bai zai fahimta ba. Da haka in akwai hikimomi da dabaru da za ki rage masa azaba ranar kiyama, ki karɓi kuɗin. 'Yan hikimomi, 'yan dabaru, ai kun fi ni sani, ba sai na jera muku su ba ko? Akwai dabarun da ake zaren abubuwa. Yawwa, in dai hidimarsa ce ta dole, yanzu kin ga dole ya baki kuɗin ɗinki, dole ya kai ki asibiti in baki da lafiya, dole ya kula da lafiyarki, dole ya bawa yara kuɗin kaza, to baya biyan kuɗin makarantar yara, Baya biyan kuɗin uniform ɗin yara, baya biyan kuɗin kitso in kanki ya lalace, baya baki kuɗin kwalliya, kullum kina zaune furtuk kamar kura ta fito daga raminta. To kuma ga hanyar da za a iya samun kuɗi, sai a yi masa 'yan dabaru a karɓi kuɗin, a yi masa kwalliyar, kuma ya zo ya ji daɗi. Hijabinki ya ƙoƙe, hijabinki ya yage, ba yanda za a yi. Allah ya taimake ki, wata ran kika masa bil mai kauri, bil mai kauri, dan abin da ya hau sai ki je ki sayo yadin hijabi. Kin ga ya biya buƙata, ya daɗa biyan ɗaya buƙatar, kuma duk dai a kuɗinsa kuma wajibinsa ne. Kun gane wannan karatun kuwa? Ai na san kun fi fahimtar irin wannan karatun, taras kuke gane shi. Wata mata a Maiduguri mun je wa'azi, mun yi irin wannan karatu, ta ce mijinta baya ɗaukan nauyi wallahi, yana barin cikin yunwa. Amma in ya zo yana bacci, yana zuwa da ɗan sauran canjinsa daga kasuwa, bai san nawa ya zo da shi ba, bai san nawa zai koma ba. Ta ce ya halatta ta rinka ɗan zara tana biyan buƙata na gida? Na ce a ba laifi sosai ko, ya halatta. Sai da na gama ta zo ta ce, malam, muna yin godiya, wannan karatu naka na ɗaukan kuɗin mai gida aljihun mun ji daɗinsa. Ta ce mun ji daɗin wa'azin nan da ka mana na ɗan zaren kuɗi aljihun mai gida. Daga nan kuma mazan sai suka gane in za su zo sai su rinka ajiye kuɗinsu a mota. Eh, ka ce wannan malami ya mana illa, sai ya tattare yan canji ya zuba a mota sai ya kule. Ai wani ne ya ce yana kwance sai ji matarsa tana caje shi. To wai ashe idan ya zo kuɗinsa sai ya tattare ya tattare, yana da gajeren wandonsa da ya sa tela ya ɗinka masa da zip. Gajeren wando ba da zip ba. Kuma da ya zo sai ya sa aka masa gajeren wandon ta nan gaba gaba, ba ta baya ba, ba ta gefe ba haka. Idan ya zo kwanciya sai ya kwanta a haka, kuma sai ya jefa hannayensa guda biyu, yana bacci yana jin motsin kuɗinsa. Sai wata ran ya ji ana ta mirgina shi, ana ta ɗan tura shi haka, ana so a mirgina shi ya juya, a ɗan sa zip ɗin nan a ɗan zuge, a ɗan ɗauki na biyan buƙata. Yana cikin bacci ya ce ina jin ki. Wallahi mata suna haƙuri da maza wallahi. Wasu mazan su ta isa, Allah shiryar. Akwai wata baiwa Allah, Allah mata albarka, cikin mata masu albarka a wannan majalisi namu. A wannan hali da ake ciki gashi nan, kafin malam ma ya kawo ɗinkin marayunsa ita ta riga malam ɗin. To duk da yanki in Allah ya so ya yarda sai na riga ki shiga aljanna ba? Insha Allah bi idnillahi ta'ala. Wallahi baiwa Allah kin ga ta je ta ɗinko kayan marayu. Ga riga kyakkyawa. Nace irin wannan ɗinki mai kyau haka a garin nan, kamar in nemi telan nan nema ta yi wa iyali na irin wannan ɗinki. Ya burge ni wallahi. Har da wani menene suna wannan bayas ne ko barista sunansa? Me sunansa? Eh? Har da wani les. Allah mata albarka. Allah mata albarka. Ga ta ga turmin zaninta ta ɗinko ta kawo, ba mamaki ma na nata ne na sallah ta hakura ta bayar. Insha Allah za mu rubuta suna cikin marayu, za mu ba wata budurwa cikin marayu da take yawan zuwa karatu, insha Allah za mu bata. Allah ya albarka. Jiya ma wata ta kawo yankin ɗan fallen zanin ta irin wannan, yana gida shi ma za mu samu 'yan ƙananan marayun nan za mu ɗinka musu. Ga wata ma ita ma Allah sarki, ina jin cikin na 'ya'yanta ne da ya saura ta ce a bata zani ɗaya ne ta kawo. To ban san dai wannan kan ya za a yi da shi ba. Eh, zai yi ko? To Allah ya mata albarka, sai a yi mata doguwar riga wa wata 'yar maraya cikin marayu. Akwai wadda ta kawo wata irin wannan majiya, ita ma dai Allah ya karɓa. Gaskiya mata sun ji wa'azi kuma suna ta wa'azi. Ga wata kuma ina jin rigunan mijinta ta je ta ɗauko da aka ce wani ya musulunta. Allah ya sa dai ya sani kika rarumo rigan nan. Dan daga gani wallahi kayan wanki da gugan mai gidanta ne wannan, alamu yana nuna haka. Gashi tace wannan yaron da ya zo ya musulunta ɗan Taraba ɗin nan, tace malam a bashi ya je ya saka. To wannan sadaka dai ta halatta, ko da mai gidan ma bai sani ba dai ta halatta. Allah ya karɓa. In ya zo yana nema ki ce an kai maka gidan aljanna ake nema maka. Eh, ni da kai mun haɗu a cikin ladan. Insha Allah. To wai baya ma raye, mijin nata baya raye. Allahu akbar.
Allah sarki, to Allah ya bada haƙuri, Allah taimaka. To mun gode ƙwarai. Na ban ji ba. To ba damuwa, wata ce ta rubuta littafi a gare ku 'yan mata, Bilkisu Muhammad Adam tare da Kumu Female Association ta kawo in duba. To zan ɗan duba in gani insha Allah ta'ala. Ta yi jan hankali ne ga 'yan mata, don gaskiya waɗannan 'yan matan zamanin wallahi sai an ja hankalinsu, in ba haka ba za su kai musu baro, sai mun yi da gaske. To Allah ya miki albarka Bilkisu Muhammad Adam, Allah kuma ya sa albarka cikin ilimi. Barin dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Ubangiji. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.